To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na bakonmu na mako. A wannan lokaci Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan shiri kuma tare da wani babban bako da muka gayyato a wannan lokacin. Kuma dalilin da ya sa na ce babban bako, babbar sarauta gare shi. Domin a nan ƙasar Hausa dai idan aka je an ce Sardauna, to sarautar Sardauna ba ƙaramar sarauta ba ce. Masu kallon mu, ina farin cikin gabatar muku da bakon namu Alhaji Aliyu Jibril Guraguri, Sardaunan Shinkafi. Basarake kuma ɗan siyasa kuma mai ma al'umma hidima. Ranka da barka da zuwa wannan
Barka ka dai. Na gode ƙwarai.
To madalla, madalla. To da yake Allah ya kawo ka a cikin wannan shiri a wannan lokaci. Za mu so mu fara da sanin tarihin rayuwarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗi, sunana Aliyu Jibril Guraguri, kuma kamar yadda nakan faɗa in irin wannan dama ta samu, da an ce Guraguri an san Shinkafi ne. Shinkafi kuma a jihar Zamfara ne. To ni ɗan gidan sarautar Shinkafi ne, kuma an haife ni shekaru aru-aru a garin Shinkafi. A nan na fara makaranta ta primary school. Bayan na ƙare na wuce Sokoto, inda na yi karatu na secondary school a Nagarta College Sokoto. Daga nan na shiga jami'ar Dan Fodio University da ke nan Sokoto, na yi digiri na farko.
A wace shekara?
A shekara ta 2002. Yawwa, so bayan na ƙare wannan na samu zuwa NYSC a jihar Borno lokacin kafin a fara Boko Haram. A can cikin yaran mu bare-bari can na yi NYSC. Sannan bayan na ƙare na zo na fara aiki a nan School of Health Technology Tsafe a jihar Zamfara, inda na shekara 4 ina yi.
Na'am.
So bayan na Eh, koyarwa na yi.
Kuma karantarwa? Na'am.
A shekara a makarantar Tsafe.
Na'am.
So bayan na ina koyarwa ɗin sai na sake samun dama na sake kuma ATBU Bauchi, inda na je na ƙare karatu. Kuma bayan na ƙare Eh, Abubakar Tafawa Balewa University a Bauchi.
Abubakar Tafawa Balewa kenan University. Na'am.
So bayan na ƙare wannan sai na samu wani aiki da wata babban NGO.
A nan digiri na biyu kai koko?
Eh, na biyu na yi.
Na'am.
Na biyu na yi.
Masters kenan.
Eh, shi ne a ATBU.
Na'am.
So bayan na ƙare wannan sai na samu aiki da wata babban NGO da ake ce ma Society for Family Health.
Na'am.
So daga nan suka tura ni Sokoto, na je na shekara ɗaya. Ka san aikin NGO da ka san mai kiwon shanu haka yake. So na yi shekara ɗaya na sake samun wani da Association for Reproductive and Family Health. Na je Kebbi na yi shekara 2. Bayan nan na samu promotion aka yi man babban manaja mai kula da jihohi guda huɗu na Jigawa, Kebbi, Zamfara da kuma Katsina. Na je Abuja ne wanda ake shekara 3 da rabi ina yi. Bayan mun ci nasarori kuma na sake samun wani a wani organization da ake ce ma Family Health International. Su kuma suka tura ni Kano, inda na kula da marasa lafiya masu fama da cutar kanjamau su 13,000 a jihar Kano a cikin ƙananan hukumomi guda 16. Bayan na ƙara wannan aikin kuma na sake dawowa jihar Sokoto a wani organization da ake cewa Malaria Consortium. Shi kuma na yi rabin shekara.
Mai kula da lalura Na'am.
Eh, mai kula da harkar zazzaɓin cizon sauro. Yawwa, so bayan na yi wannan wata 6 sai lokacin siyasa ya zo, kuma na dawo gida na zo na takara a ƙarshen tutar jam'iyyar APGA, takarar ɗan majalisa na tarayya.
Tarayya, na'am.
Yawwa, na yankin mu na Zurmi da Shinkafi.
Na'am.
To cikin ikon Allah kuma Allah ya ba jam'iyyar PDP nasara. So kwanaki kaɗan kuma bayan mun gama takarar na sake samun wani aiki a jihar Niger. So na je na yi shekara ɗaya. Bayan na ƙara wannan kuma na sake dawowa Zamfara, a karan Zamfara na sake samun wani aiki kuma na harkar wannan ciwon corona da ya zo. Shi ma na shekara ɗaya ina yi. Sannan bayan na ƙare shi, shi wannan gwamna mai ci yanzu, Dr. Bello Matawalle, ya bani mukami na senior special assistant. To na fara shi, shi ma na shekara ɗaya ina yi. Daga baya kuma sai na sake samun wani aiki wanda yake buƙatar attention ɗina, wanda yake ana buƙatar ko da yaushe zan mutum ya mai da hankali. So shi yasa sai na ajiye wannan mukami da gwamna ya bani, na sake koma wajen aiki na a taƙaice kenan.
Na'am. Na san masu kallon mu da yawa sukan ji sunan Guraguri.
Yeah.
Musamman za ka ji 'yan uwanka da ni kaina na san waɗansu daga ciki wanda ake kira Guraguri, irin marigayi Mai Nasara Guraguri, Su Aminu Guraguri, su Sanusi Guraguri da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Suleiman Saminu, gaskiya ne. Suleiman Sanusi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin me ake nufi da Guraguri?
To
Gari ne koko dai sunan sarauta ne ko kuma dai a'a?
Ba gari ba ne.
Na'am.
Sarauta ce wadda duk Najeriya kakaf, to Shinkafi shine asalinta.
Na'am.
Kwanan baya na ɗan ji kamar an ɗan yi ta Gumi. To amma dai asalinta sarauta ce, sarauta ce ta gidan sarautar Shinkafi.
Yawwa, kuma akwai kusan mutum huɗu zuwa biyar waɗanda suka yi ta. Akwai shi yanzu wanda ke kai, ɗan uwanmu ne, ɗan ƙanin babanmu ne, Muhammadu Bello. Daga shi sai baban shi da yayi, Sa'idu Guraguri. Kafin shi sai mahaifinmu wanda yayi, shi ma mahaifinmu Guraguri Abdu, baban shi yayi. To kafin shi kakan namu Guraguri Abdu, akwai Guraguri Usman, shi ma da yayi. Kakan shi ne kenan. So sarauta ce ta wadda da duna faɗin Najeriya da an ce Guraguri an san shi.
Sai an san shi kai.
Yanzu ina aiki Kano, tun daga nan har Jigawa, da mun je wurin aiki aka fara introduction, da an ce suna na Aliyu Baba, sai ce, "Ah, mai Shinkafi baje dan zagi mu ne, Allah bar mana kai." To wannan waƙa na nan baɗai ta ƙara fitar da sarauta ƙwaran gaske. Kusan arewacin Najeriya duk inda mutum shekara an ce Guraguri, lalle an san Shinkafi ne. So a taƙaice dai wannan sarauta ce
To ita sarautar Guraguri, shin kamar a ce ta riƙon gari ce ko sarautar ita masarauta ce?
Sarauta ce ta riƙon gari. Da garin ne, amma yanzu an rage, an ba da, akwai yankuna da an ba wasu haka suna riƙewa.
Cikin garin Shinkafi.
Eh, amma sarauta take tasiri saboda shi mahaifin lokacin da ya riƙa ta mutum ne wanda ɗan siyasa ne, kuma yana da ilimi, sannan yana da influence ƙwarin gaske, ana ganin kima ta saboda zaman da yana jama'a. So ka san da ita sarauta mutum shi yake yin ta. Inda ka san aiki ne, wani za a ba wani aiki ya yi shi da kyau, wani kuma zai yi shi da dama dama. To lokacin da yake da wannan sarauta Guraguri, to ya yi abin da jama'a ƙwarin gaske su ji daɗi. Su kansu shugabanni suna ji daɗin hulɗa da shi ya saboda ɗan siyasa ne, kuma ɗan boko ne, ya waye, kuma yana da taimakon mutane. To wani abu shi yasa siyasa ta yi tasiri ƙwarin gaske fiye da wasu ma waɗanda siyasa ta fi girma, amma saboda irin gudunmawa da yake bayarwa, to sai ya zama abin ya tasiri ƙwarin gaske, kuma abin ya yi armashi. Shi yasa ko ina aka ce Guraguri an san cewa lallai Shinkafi ne. Kuma mutanen Shinkafi suna bugun gaba da irin wannan sarauta saboda irin tasirin da su waɗanda suke sarauta suka yi a garin Shinkafi da ma kewaye.
To ga ka ka gadi sarautar Guraguri, amma kuma yanzu mun ganka da sarautar Sardauna.
Na'am.
Akwai wata alaƙa da sarautun guda biyu?
To ka san kusa kowace masarauta akwai wasu sarautu da aka keɓe waɗanda ba a ba sai ɗan sarauta. Kuma wani lokaci aka ɗan samu kuskure, ya zama wasu saboda wasu dalilai na siyasa da sauran an ɗauka an ba wanda ma bai gada ɗin ba. To amma su ɗan sarauta ko da shi burin su shine duk sarautar da aka keɓe aka ce sai ɗan sarauta, to an fi son a ba wanda ya gaji sarautar nan. Amma akwai wasu da ake ba saboda mutum ya zo ya wani abin kirki, ya kawo abubuwa na ci gaba, sai aka ce ai ya kamata a ce an ba wane, an ba shi jagaba, an ba shi wani sadauki, an ba shi saboda irin ganin cewa ko ya yi abin kirki, ko kuma ana kyautata cewa idan aka ba shi za a jawo shi, an jawo shi za a ba shi irin wannan. To mu gare mu gidan sarauta, duk irin waɗannan sarautun da 'yan gidan sarauta ake ba, to duk wanda aka ba mutum ba matsala, ba wani matsala ba ne.
To yanzu misali in aka zo aka ce za a baka sarautar Guraguri.
Na'am.
Ya kenan, sai ka aji ta Sardauna ka Ya wai misali
kuma dan uwana ne yana sama. in yanzu haka ne yau an ce sarauta Guraguri ta faɗi, akwai wani gabana suke gidanmu, akwai abin da ke da tsari na girmama magabata. In dai akwai wani gaban ka yana raye, kuma ba shi ne cewa ba ya so ba, to in sarauta ta faɗi, to kowa a cikin iyali an zuriyar mu an fi son a ba wanda yake gaba, in dai ba wani matsala ko ta irin yana aiki wani wuri bai da lokaci da zai zo ya zauna tare da jama'a, to shine zai ce irin haka nan. So tunda akwai wani sama kuma yana da ba matsala. Amma kuma in har lokaci yayi wani abu ya taso da ake son mutum yayi, to mutum zai duba ya gani wanne ne zai zama alfanu ga jama'a. To kaga sai mutum ya duba sai ya ga abin da ya kamata.
Wato ku dai kenan kuka zauna kuka yanke shawarar cewa a rinka dai ba na gaba girman nan, ba sai wani ba sai a rinka jayayya tsakanin dan uwa da dan uwa har ya zama to kila rashin fahimta ta shiga har wani hatsaniya zo.
Ai da gaske abin da ya kawo matsala ga ɓangaren harkar mulki da na siyasa da aikin gwamnati da sarauta, duk waɗannan matsalolin ne. Bin na gaba aka ce bin Allah ne. In dai mutum ba matsala haka gani a ce wanda an na gaba da kila ko wasu ka'idoji da an ka sharɗa na bashi bai cika su ba, sai a ce to a dibi na gaba gare shi. Amma in dai ya cika su, to bai kamata a ce ga wanda abu ba ƙarami shi zai sa wasu su ƙi mishi biyayya a ƙibin ka'ida saboda an zo an sa sauran cikin al'amari. Amma in dai wanda aka gaba ka'idojin da aka sa ya cika su, to abin da ya zama alheri, dama Allah ya riga ya aza shi gaba, to sai a bashi wannan abu, sai kowa ya fahimci to lalle wannan shine gaba kuma ya kamata ya mashi biyayya.
To masu kallon mu, gashi mun ɗauko da bayani, amma kuma za mu ɗan takaita na ɗan takaitaccen lokaci domin isar da wannan sako.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV nagari na kowa.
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 Maraba da Al'umma TV.
Al'umma.
To masha Allahu. To ranka da Sardaunan Shinkafi. Mun tattauna sosai game da harkar sarauta.
Na'am.
So bari mu dan koma wajen harkar karatu.
Na'am.
Kamar yadda na ga nau'ukan ayyukan da ka yi, wannan ya dan nuna kamar cewa sashen kiwon lafiya ka karanta ko da kana makaranta.
Tabbas.
Me baka sha'awa ga karatun sashen kiwon lafiya?
To gaskiya tun ina makarantar sakandare abubuwan suka danganci lafiya suna ban sha'awa. Don tun kafin ma in kai aji shidda, wani lokaci idan an yi hutu nakan sayi magunguna paracetamol da sauransu da ɗan iodine, ina zuwa da shi cikin jakata makaranta. Idan mutum ya jimu sai in shafa mishi, ko kuma yana ɗan zazzaɓi haka sai in bashi irin wani maganin ake cewa on the counter drugs kamar paracetamol haka, sai in bayar. So ko shiga aji shidda za a ba da health prepaid, mutane da sun za a bani. To kuma sai ya kasance ban samu ba. So a taƙaice tun wani lokacin duk da wannan hidima ban samu ba.
Duk da wannan gudunmuwar da hidima da kake ta yi.
Amma dai sai aka bani wani. So bayan wannan da na ƙare secondary school ɗin, na samu zan shiga jami'a, sai na yi tunanin cewa gaskiya ina so in karanta ɓangaren lafiya. To sai na karanta biochemistry, na karanta shi na samu aka bani. Da ana so in samu ko medicine haka ko pharmacy haka, to ban samu ba, sai aka bani biochemistry. Sai na fara yin shi a mataki na farko. Bayan na yi shi da zan je digiri na biyu, sai na je na karanta public health. Yawwa, so a taƙaice kenan. Kuma kaga na koyar a School of Health Technology Tsafe, kuma na shiga aikin NGO, harkar ci gaba, duk abin da danganci lafiya. Na yi aiki akan malaria, na yi aiki akan tarin fuka, na yi aiki akan cutar kanjamau, na yi aiki akan su harkar lafiyar mata da kuma ƙananan yara, ɓangare daban-daban, kuma jihohi a wurare daban-daban. So a taƙaice kenan abin da ya sa.
So yanzu cikin wayannan ayyukan da ka yi, ina ka fi samun ƙalubale?
Na'am. To ka san rayuwa ba a yin ta babu ƙalubale, kuma ƙalubale shi ke sa mutum ya girma. Lokacin da ina aiki Kebbi ɗin nan, akwai mai gida ɗan jihar Zamfara ne, Allah mishi rasuwa kwanan nan, Alhaji Yusuf Lawal Gusau.
Na'am na'am na'am.
So sai ya samu aiki wani guri, sai ana neman wanda zai zo ya maye gurbin shi. To kuma an san aiki ne mai cike da ƙalubale, ake da cewa to ba za a ba, wasu ce a ba gura guri, wasu ce a ba wani. So Allah ta sauke kira ni aka kai ni Abuja, kuma ka san matsayin mu na yan jihohin nan ba mu cika fita ba. So aka ƙwace ni aka kai ni Abuja cikin manya, aka ce lalle ni zan kula da aikin mutum 2,208, sannan kuma da wasu group su kuma na kusan 640. To wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya, amma cikin ikon Allah, ka san shi al'amari abin da ke son mutum ya kyautata niyya. So kuma da naje bayan na fara aikin, na ga irin ƙalubalen da ke ciki ne tun da ni ake yi tun ina Kebbi. So sai na mai da hankali na cewa to lalle ina son in ga an yi gyara. Aiki da danganci lafiyar mata da ƙananan yara, musamman ɓangaren malaria da gudawa da sauransu. So na fahimci kuma akwai rashin yin aiki a jihohinmu na Sokoto ɗin da Kebbi da Zamfara da Jigawa da kuma Katsina. Sai na ba da shawarar cewa ya kamata a faɗaɗa aiki. Wata jiha kamar nan Zamfara, lokacin muna aiki lokacin gaman bakwai bakwai, sai na zo na sa aka ƙara shidda. Gusau kawai ba sa ba, dama aikin na rural abin nan ne.
Na karkara ne.
Na karkara ne, yawwa. So na sa aka ƙara lokacin gaman guda shidda a nan, na sa aka ƙara wasu guda shidda a Kebbi da Jigawa da kuma Katsina. Kuma cikin ikon Allah sai aka samu sakamako mai kyau. So bayan an ƙara wannan aikin ne kuma Allah ya sa aka bani wani, na koma jihar Kano ina yi. So a taƙaice dai wannan aiki da muka yi gaskiya aiki ne mai ƙalubale, amma ya ba da dama wurin samun mutane aiki. Domin a lokacin wannan mutanen ce maka mutum 2,208 mun ɗauke suna shiga lungu sabo suna wayar da kan mutane. Kuma duk wata akwai ɗan allowance da ake ba su, mata ne da kuma matasa haka, duk wata akan ba su na 4,000 a matsayin ɗan allowance ɗinsu, tallafi gare su. Sannan kuma na sa aka ƙara ɗaukar ma'aikata wanda ke daga nan jihar Zamfara akwai mutum uku da aka ɗauka, jihar Kebbi aka ɗauki mutum biyu, jihar Jigawa aka ɗauka da kuma Katsina. Kuma wasu wuraren bancin Zamfara ana samu nasu haka yan uwa Zamfarawa domin su samu aiki. Kuma cikin ikon Allah daga yau yawan ma na san akwai waɗanda sun gina gida nan dan ba ta wannan aikin.
Ta wannan aikin.
Har ko da shi in tuna ina bugun gaba ina jin daɗi ƙwarai gaske. Amma ka sai al'amari na harkar rayuwa, duk mutum ya samu dama to yana da kyau ya amfani da ita. Domin in wannan dama ta wuce yau ya zai ga cewa lalle dama ta taɓa samuwa kuma an yi wani abin kirki, za a bugun gaba da shi a ce lalle a yan uwa su amfana.
To shi aikin wayannan hukumomi masu zaman kansu da ake kira NGO.
Na'am.
Shin yawanci aikin su ya ta'allaka ne ga wayar da kan jama'a kawai, ko kuma a'a akwai wasu abubuwa da sukan taimaka ma jama'a da su akan su na musamman na harkar kiwon lafiya?
Na'am, dama ka san abu kamar da kace abubuwa ne na ƙungiyoyi masu zaman kansu na duniya waɗanda suna hulɗa da mutane masu hannu da shuni da kuma gwamnatoci waɗanda suke da sha'awar taimakon ƙasashe masu ɗan ƙaramin ƙarfi. To duk inda suka zo, kowace ƙasa suna aiki tare da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi su gano ina ne ake da ƙalubale. In akwai matsala kamar misali na wasu cututtuka da ake buƙata a wayar da kan mutane, to za su sa kuɗaɗen su da ilimin su domin a ga cewa an wayar da kan mutane. Amma akwai wasu lokuta da ake ganin cewa kayan aiki ake buƙata, kamar asibitoci, kamar makarantu haka. To sai ga sun mai da hankali wurin taimakawa ta wannan ɓangaren.
Illa da abin da ake so, duk lokacin da aka kawo wani abu na ci gaba, su jama'a daga ɓangaren gwamnati da ɓangaren malamai da ɓangaren sarakuna a haɗa ƙarfi da ƙarfe, domin ba su ga an zo an kashe kuɗi an yi hidima, kuma in sun ka koma a ga cewa duk hidima da an yi kuma an koma gidan jiya. So ko da yaushe aka zo aka kashe kuɗi aka wahala, abin da suke so su ga cewa lalle mutane sun karɓi abu. Kamar misali yanzu matsalar ilimi, kaga arewa muna fama, ƙananan yara kana ga suna yawo suna barace barace. To kuma tsakanin da arewacin Najeriya an zo da shirarwa daban-daban an kashe kuɗi, amma babban matsala shine ta ɓangaren wayar da kan mutane. Har yanzu mutane suna tura 'ya'yansu, yara masu shekara 4, 5 za ka ana tura suna bara. To kuma da an yi ƙoƙari wurin wayar da kan mutane, to abin zai zama gwamnati ita ma da sauƙi. So rashin wayar da kan mutanen shi yake sa irin wannan abubuwa, kuma shi yasa ganin har yanzu ƙungiyoyin suna shigowa suna taimakawa hali. Amma akwai abubuwan da ya kamata kafin wani baƙo ya shigo, mu kam ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun rage matsalolin. Ko da za a zuwa kasance ba matsala ce wadda za a gan kamar ba ta gyaruwa ba. Yanzu ana ɗan ƙoƙarta ana yin wasu abu, ya zama da abin da shigowa matsayin taimako zai shigowa. Don wasu abubuwan mu ya kamata mu yi. Tunda yanzu mutum ya haifi yaro, ai shi kamata ya kula da yaro. Al'umma na gwamnati take da al'umma, ita kamata kula da al'umma ta gwargwadon hali. To amma sai ga wani lokuta wasu shugabannin da gwamnati suna yin abubuwan da ba su ne suka fi buƙatuwa ga jama'a ba. To kuma duk lokacin da aka samu gwamnati ta yi haka nan, to abubuwa za su zo ma gwamnati da sauƙi, kuma jama'a za su ga alfanun duk ko ɗan kaɗan ne an kai za a ga amfanin shi. Na'am.
To idan aka yi maganar wayar da kan jama'a, na san ba za a kau da maganar gidajen rediyo da talabijin da sauransu ba.
Na'am. Na'am.
Kukan yi amfani da waɗannan kawayen ko da ya kun yi son ku ɗauki irin wannan ƙungiyoyin, sun yi son su ɗauki ma'aikatan da za su shiga a yi hulɗa kai tsaye da mutanen karkara maimakon a yi amfani da irin waɗannan kawaye?
Ai ba wani aiki da wayar da kan jama'a da za a yi ba amfani da kafafen watsa labarai. Yanzu abin da mutum ɗaya, biyu, uku muna yi yanzu, kamar misali za ka ɗauki mutum 20 ka ce su shiga cikin ƙaramar hukumar su wayar da kan mutane. Za su ta yawo su shiga nan shiga nan. Amma rediyo lokaci guda za in aka fara transmission ko talabishin, dubban mutane suke kallo. Abin da mutum zai zuwa yana yawo kafin ya yaɗa shi gidan rediyo ko gidan talabishin, cikin ɗan ƙaramin lokaci ya yaɗa shi mutane. Don haka duk wanda yake da abu ayyuka na wayar da kan mutane, to tabbas dole ne fa gidajen watsa labarai na TV da rediyo wallahi suna da gudunmawa ƙwaran gaske da suke bayarwa, kuma tabbas ba aikin da cika gaskiya dole sai da su. Illa dai yanayi na gwamnati da tsare-tsare, su ma akwai tasu gudunmawa da ya kamata su ba da, kuma na san ana yi gwargwadon hali, ko da kuɗi ko ba da kuɗi.
Yanzu cikin nasarorin har yau da ka samu cikin wannan aiki,
Na'am.
Ka shaida mana cewa ka taimaka wajen ƙara sawo ƙananan hukumomi guda shidda a nan cikin jihar Zamfara a cikin wannan tsari na ita wannan ƙungiyar mai zaman kanta.
Na'am.
To baya ga wannan nasara, kila a nan jihar Zamfara ko sauran wasu nasarori da ka samu na musamman in aka dubi cewa ba jihar Zamfara kaɗai kai kula da su ba, irin ka kula da Kebbi da Sokoto da
Na'am. Ga wannan lokaci ita jihar Zamfara, kamar na gaya maka cewa muna aiki ƙananan hukumomi guda bakwai, ma'aikatan su 350 ne da na fara. Amma kafin ƙare sai na mai da su 590. Kuma Eh, ta fannin ma'aikata Eh, ta ƙwarin gaske, ƙwarin gaske.
Ta fannin ma'aikata kenan. To ko na an samu ci gaba, an samu ƙaruwa.
Kuma kamar na gaya maka, duk wata ana biyan su. Kuma mun ga tasiri abu nan, saboda wasu su kasan mara suna tanadi. In suna son abu ko kaɗan ne, wasu sun yi amfani shi sun yi adashe, sun sai abubuwa na sana'a, injimi niƙa ne, wasu sun sai awaki da suna kiwo. Sannan bancin wannan sai na fahimci cewa gaskiya ni na shiga aikin na ci gaba, kuma ina son in ga 'yan uwana 'yan Zamfara sun shiga ciki. To sai na fahimci ko da yaushe in na ga ana talla ana neman ma'aikata, ina tuttura mutane don su yi apply. Amma sai na fahimci cewa suna da ƙarancin ilimi ta yadda za su yi. To akan haka nan sai na buɗe wata cibiya nan ta nan Zamfara Fadama Plaza. Na buɗe cibiya inda nake koya ma mutane yadda za su neman aiki. Idan mutum ya ga aiki ga intanet, ya zai yi applying, sannan ya zai yi ya tsara letter wadda za a anshe ta, ya zai yi tsara CV shi, sannan in ma an gaci interview ya zai je ya turance su an so aikin nan ya gida da shi. Kuma cikin ikon Allah mun da mutane akalla nan Zamfara dai za su tasamma ko 70 haka. To zuwan corona ne yasa abubuwa suka ɗan yi ƙasa, kuma sai muka mai da hankali wajen koya mata sana'o'in hannu. Yanzu haka cibiyar nake gaya maka yanzu da muke bayani da kai suna ana koya mata koyan ɗinki. Kuma ka sani Zamfara da ake fama da rashi, talauci ya mutane yawa. So wannan abu duk muna yin shi ne gaskiya ba don mu samu kuɗin ba, sai dai a samu ɗan kaɗan wanda za a biya ma'aikata. So ka ji da abin da abin da muke yi don mu ga cewa mun ba da tamu gudunmawa, tunda mutum yana cikin abu kuma san jiha tana fama da ƙalubale, to muke a yi to a yi ta surutu ko a yi ta ƙorafi, to kai ma sai ka duba ga menene za ka yi. So wannan abu gaskiya da gaskiya abun da na yi a Zamfara kuma na yi har yanzu, kuma gaskiya ana bin gaba da shi, ina jin daɗi saboda mata suna shan wahala. In ka koya mutum sana'a Ka bar shi ya tafi a samu tela aka fara ɗinkin nan, ana samun rufin asiri, to ba ƙaramin jihadi ba ne. Gaskiya wannan ko da yaushe muka tuna shi muna jin daɗi ƙwarai gaske.
Alhamdulillah. To masu kallon mu, kamin mu ci gaba ga wannan sako.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Nagari na kowa.
Nagari na kowa.
Nagari na kowa.
Maraba da Al'umma TV.
Al'umma.
To ranka da mun yi magana sosai sosai game da harkar sarauta da harkar ƙungiyoyin nan masu zaman kansu, da irin gudunmawar da ka bayar da irin nasarorin da ka samu da kuma irin yadda mutane suka amfana da zamanka a irin wayannan wurare. To dama ɗaya daga cikin tambayar da na so in yi shine, shin yawanci zaka ga irin ayyuka na ko dai gwamnatin tarayya ko kuma na irin wayannan ƙungiyoyi na duniya, mutanenmu musamman matasa ba su cika shiga cikinsu ba, don kila ko ba su fahimci yadda ake neman ire-iren waɗannan ayyukan ba ne. Ta wace hanya, wace shawara za ka ba matasa ga irin waɗannan ayyukan yadda za su iya shiga su ma su ba da tasu?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana da ka yi. Na farko, mu 'yan arewa akwai wasu halaye da muke da su guda biyu suke kawo mana cikas. Na farko, waɗanda suka samu Allah ya ɗaukaka su, to suna ganin cewa ba buƙatar su ɗauko wasu su sa su cikin hulɗa saboda nasu dalilai. Akwai waɗanda ƙeta ce, akwai waɗanda kuma ƙila sun gwada na ƙasa sun cuta musu. Bancin ɓangaren su shugabanni, akwai su kuma mabiya ɗin. Akwai wani wanda ya ɗauke shi an kai shi ga wuri, sai ya zama ya sanadiyar wanda ya kai shi ya yi waje shi ya ci gaba da hulɗa. Yawwa. To amma kuma duk da haka nan wannan ba dalili ba ne. Idan mutum zai abu saboda Allah, to ya yi abun shi saboda Allah. Sannan wani lokaci za ka kuma yaran mu gaskiya ba su son shiga wuri inda ƙalubale yake. Sun yi so inda za su samu sauƙi duk wata kai a dai ba su albashin su. Kowa ya aiki ko ba ya aiki ba. To shi kuma ɓangare na aiki abu ne wanda lalle za a biya ka da kyau, amma kuma aiki za ka yi. Kwakwalwarka za ta aikatu, jikinka zai aikatu. To kuma me an matsala idan mutum zai je wurin aiki a baka aiki a ce ga aiki kai kuma a biya ka saboda da kyau. Kaga wannan abu mai kyau. Don haka abin da nake gani babban ƙalubale shine gaskiya mutanen mu suna buƙatar bayanai game da ina ne ake ɗauka aikin nan, sannan ya ake yi kuma mutum ya samu. To shi yasa na ce maka ni ƙashin kaina wannan santa tamu muka yi ta ƙoƙarin wayar da kan mutane, kuma muna ƙoƙarin duk muka ga wani abu mu yaɗa. Da muka ga yaɗa ba ta isa kuma sai muka fara training mutane, saboda kai ta tura, kai ta tura kuma baka jin mutane sun samu. Kaga akwai matsala wani wuri kenan. To akan haka sai muka ce to bari mu jawo su mu dinga koya musu. Ai in kun ga aiki ga yadda za ku yi. Ku yi application, ku yi cover letter, ga abin da ya kamata a sa mata. Don har yanzu za ka ga wani yana neman aiki, amma letter da aka saba yi ana secondary da ya sa application for employment, I am 22 years old, I am a Muslim, I am a Christian, I am a local government. Duk wannan abu an bayyana ne yanzu. Idan mutum zai yi ƙwarai ko mutum na neman aiki yanzu, abin da ake so mutum ya nuna in yana da experience ya nuna. Sannan idan an bashi aiki nan me zai yi ya sa a ci nasara. Abin da suke son su gani kenan, su son su ga kashin basira. Amma in baka yi haka nan ba, in ka ta tura tun da Najeriya ai tana ci gaba.
In dan dai ka tura bayanin rayuwarka an haife ka wuri kaza ba shi suka buƙata Na'am.
Da kudancin yawwa. I'm 23 years old, ba. Shi ake so cikin letter. Abin da ake so, na ga kun yi tallar aiki kaza, ina sha'awa ta yi. Kuma gaskiya na taɓa aiki da ya kama da shi. Idan kun ka bani ga abin da zan yi. Ai za a ce wannan aikin hankali ne. To daga cikin ƙalubalen da matasa muke tashi kuma tsakanin da Allah ya cikin abun da ke koya matasa cewa in kun ga an gada da ku. Sannan shi kan CV, mutum ya zo ya yi CV ya rubuta wai shi ya taɓa class monitor. To ina ruwan class monitor ɗinka? Ko ka rubuta hobby, wai kai kana kallon football, hobby watching football.
Eh, wato kallon ƙwallo.
Swimming. Ina wani da swimming ɗinka? Ka gani, so idan da wannan abubuwan yana cikin abin da muke mu wayar da kan matasa.
To me ya kamata hobby ya ɗauka? Kamar irin tafiye-tafiye.
Hobby akwai abin da bai da duk abin da ka sa cikin takardar wasiƙan nan, kamata ya abin da zai taimaka maka samu aiki. Duk abin da ba zai taimaka maka ba yanzu dan kana kallon ƙwallo sai a baka aiki?
Ba ba.
To kama cire shi gaba ɗaya bai da Don ko da free ma yanzu akwai CV da ake na zamani wanda ba a masa da print.
Haka ne, haka ne.
Kuma amfanin rashin sa da print shine idan suka duba CV na suka ga yayi kyau, to in suna son aiki da kai za su kira ka su ce ka kawo da free. To da kaga an kira ka an ce ana neman da free, to
To ana da niyyar ɗaukar aiki kenan.
ɗauka Amma kuma in kasa ba laifi ba ne. Amma ka rubuta hobby cewa wai kai kana kallon ƙwallo ko kana swimming, To shikenan sai a kira ka baka aikin ofis ɗin nan ba swimming za a yi ba.
Kana kallon ƙwallo.
Kuma ba ƙwallo za a bugawa ba. To kaga ire-iren matsalolin kenan da matasa suke buƙata a wayar da kansu. Su kuma duk wanda Allah ya ɗaga, yau a ce kana aiki ka ɗaga ka ɗaga ka zama babba, amma in kawai ba ka ganin kowa na gidanku, kaga akwai matsala tsakani da Allah. Abin da ake so kai in Allah ya ɗaga kai kuma ka haska musu, su ma su samu su ɗago. Kai kuma kai da an ka ɗaga maka an ka haska maka ɗago, to ya kamata in ka shigo ka yi biyayya kuma ka riƙe amana ɗan uwanka, kar ka je kana neman ka tumɓuke shi ya dawo gida kai kuma ka haye. Don wasu manyan suna ba da misalin cewa abin da sa ba su taimako saboda sun gwada sun kawo wani sai da ya nemi ya sa a koro su a su gida. To akan haka nan sai su bar taimakon na gida. So kaga ɓangaren manya akwai buƙatar gyara, ɓangaren mabiya su ma aka sai mutum ya san cewa mutum bai zuwa rufa maka asiri kana zaune gida baka da aikin yi, ya ɗauko ka ya kawo ka wani aikin su, sannan ka zo ka yi mai shari kana so a dawo da shi gida. Su kuma manya in dai mutum don Allah zai yi, to wanda duka taimaka ko da halin kirki ko bai da halin kirki, ko ya riƙe mutum ko bai riƙe mutum ko, ka san cewa saboda Allah kake yi. In ka saboda Allah kuma Allah yana nan shi zai baka kariya ga shirin mutum.
Haka ne.
So kaga magana ce ta adaidaita sahu.
Na'am.
Manya su gyara su ma Su gyara.
Su ma mabiya su gyara. Eh, to Allah ya sa a gyara.
To amin amin. Wani abu na nake so in ce da yake kashe musu jiki shine yadda suke ganin cewa Najeriya abubuwa su lalace mana. Sai a ce ba ka sani wa ya san ka.
Na'am.
Wannan abu yana tasiri.
Eh, gaskiya wannan yana
Amma ba kowane lokaci yake tasiri ba. Waɗanda suke ragaye suna laɓewa gare shi. Yanzu ko nan ba a daɗe ba akwai aikin na gani na apply, ban san kowa ba, kowa bai sani ba. Kai abin da ake so in ka nemi aiki ko baka san kowa ba to ka san kanka. Shine mataki na farko. Idan ka san kanka baka san wani ba, idan baka samu ba sai ka ce ai kawai baka san wani ba ne. Amma idan baka san kowa ba ko baka san kanka ba, to kaga abin ya zama biyu maganan gaskiya. So wani lokaci Najeriya cin hanci da rashawa sun yi yawa, ana samun matsala. Amma wannan kar ya hana mutum neman aiki. Mutum ya nema ko mai addu'a. Allah ya sa mutum na rabo sai samu shi.
Na'am. Da yake mun yi maganganu gaskiya sosai game da wannan, duk da yake akwai sauran 'yan tambayoyi yanzu, amma dai akwai ɗan abubuwan da mu da kai gare su ba tukuna, musamman ga harkar shigar ka siyasa.
Na'am.
Ga shi ka karanci harkar kiwon lafiya kuma har ka ɗauko aiki da irin waɗannan ƙungiyoyi na duniya, sai ga shi kwatsam ka shiga siyasa. Cikin wace shekara ka fara siyasa?
Shekara 2018.
Da 18.
Na'am.
Me baka sha'awa ga harkar siyasa?
To ka san aikin na ci gaba da muke tare da hukumomi masu zaman kansu aiki ne wanda ake da tsari. Ko kuɗi za a kashewa sai an tsara. Idan kuma maganar kashewa ta taho, in ba tsara da su ba, ba wanda zai kashe su, kuma kowa yana bin ka'ida. To duk muka yi aiki muka ci nasara, sai su abokan aikin namu wanda suke zuwa da ƙasashe su ce suna fata wata rana Najeriya ma'aikata wanda suke irin aikin namu ya zama sun shiga siyasa domin su canza wasu abubuwa na ƙasar nan. Kullum haka suke mana, wasu ma turawa ne suke faɗa mana haka. So akan haka shekarar 2018 Zamfara hayaniya ta yi yawa. Ga rashin zama lafiya, ga hayaniyar APC da sauransu. Kuma tsakanin da Allah muna zama da matasa ire-iren wani abu da nake musu na taimaka musu wurin neman aiki, suna ganin mutuncin mu kuma kullum suna son mu ɗaga domin suna ganin in muka ɗaga su ma ɗaga za su yi. To kaga ba zama kenan. Sai mu ce to gaskiya ya kamata mu gwada. Kuma a lokacin ina gab da shekara 40 na ga cewa kai in ban fara wannan ba ai maraice zai mana. Mai girma Abdulaziz Yari yana shekara 43 ya zama gwamna. So kuma yanzu kusan irin wannan shekarar nake da shi, kaga maraice ma fara yi. So shi yasa na ce Na ce in ce ya kamata mu fara gwadawa.
Maraice bai ba.
Dama ita siyasa process ne fara ake. Akwai wata magana da distinguished Senator Kabiru Marafa ya ce idan ka ga kana siyasa baka taɓa faɗuwa ba, baka daɗe kana yi ba. Idan ka kana siyasa baka taɓa ci ba, baka daɗe kana yi ba. To dama abu ne fara ake yi kaɗan kaɗan ne har lokacin Allah ya kawo abin nan ya. So kuma mun shiga mun taka rawar gani gwargwadon hali Allah ya sani. A shekarar 2019 na yi takara ta ɗan majalisa na tarayya da yanzu Shinkafi, kuma a jihar Zamfara dai ba bugun gaba ba da ni da mai palace ba waɗanda aka sani waɗanda suka shiga lungu da suka yi campaign kuma suka samu karɓuwa wurin matasa da jama'a kamar mu. Illa dai ƙalubale na harkar jam'iyya da kuma ƙadara da Allah ya sa ba mu samu ba, amma dai alhamdulillah gaskiya an taka rawar gani ƙwarai kuma ana bin gaba da abin da aka yi.
Kila mai yiwuwa dai lokaci na gaba za mu sake gayyato ka domin mu ƙara tattaunawa ga musamman game da harkar siyasa ɗin nan.
Ba da masha Allah.
Na muna ƙara godiya gare ka, sai dai da ƙarshe zan baka kamar sakan 30 in akwai wani sako na musamman da kake son isowa a taƙaice zuwa ga al'umma.
Na'am, to abin da nake so dai in ce shine matsalar da muke fama da ita tsaro, mu ci gaba da addu'a. Ba wani al'amari da zai shafi jama'a wanda ya fi ƙarfin Ubangiji. Kuma jama'a da suke a mataki na garuruwanmu da ƙauyukanmu sun san irin ƙalubalen da ake fama da shi, kuma suna ƙoƙari a aiki da ma'aikatan tsaro da gwamnati domin a ga cewa an yi maganin waɗannan matsaloli. Ina kira ga matasa su san ciwon kansu, su kula da kansu, kuma san cewa harkar rayuwa kowa dole ta tsaye gina rayuwa ta yi. Ba wanda zai zauna ya zama bai da plan, bai da Tsari na rayuwa ta ce ta gaba kuma ya ga inda yake so.
Mai girma Sardaunan Shinkafi, Alhaji Aliyu Jibril Guraguri, muna godiya gare ka ƙwarai da gaske bisa ga ansa gayyatar mu da kai a wannan lokaci. Kamar da ni ce, insha Allah nan gaba kuma za mu sake gayyata ka domin mu ƙara tattauna da kai a cikin wannan shiri na Bakon Mu na Mako. Muna godiya ƙwarai a madadin hukumar Al'umma TV a ƙarƙashin jagorancin Malam Bashir Sanda da sauran ma'aikatanmu, nake maka fatar ka koma gida lafiya.
To, na gode ƙwarai.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na gode.